An dai shirya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin ne makonni kaɗan kafin hukuncin Kotun Ƙoli da ta baiwa majalisun ƙananan hukumomin Najeriya cin gashin kansu akan harkokin kuɗi. Jam'iyyun siyasa 15 ne suka shiga zaɓen, in banda babbar jam'iyyar adawa ta PDP wadda ta ƙauracewa zaɓen. Tun da farko dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta gabatar waɗanda suka yi nasara a zaɓen takardun shaidar cin zaɓe, dukkaninsu 'yan jam'iyyar APC. Yanzu lokaci ya yi da aka rantsar da su a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu.
Of state policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest.
Yayin da yake taya su murnar nasarar da suka samu, gwamnan ya ja kunnensu da su koma yankunansu domin ci gaban al'ummarsu, su haɗa kai da jami'an tsaro da shugabannin al'umma domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin jama'arsu.
Lokaci ya wuce da shugaban ƙaramar hukuma zai zo a cikin birni ya samu ɗaki a hotel ya zauna ko wani wuri na daban. Gwamnatin jiha ba za ta amince da ɗaukar ko amince ma kowane shugaban ƙaramar hukuma da tarewa a cikin birni domin ƙaurace ma al'ummarsa ba. Ya zama wajibi ka koma cikin al'ummarka, ka zauna tare da su kuma ka yi aiki tare da su.
Jam'iyyar APC ta lashe dukkan kujeru 23 na shugabanci da na kansiloli 244 a zaɓen ƙananan hukumomin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Sokoto ta gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.